Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat wacce aka fi sani da Miss Zozo ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kai, menene haka ne? Waye ba lafiya? Sauri nake Abba, Farid ne ba lafiya. Ya yi accident yanzu cousin ɗinsa ya kira ni yake sanar min. Subhanallahi, gwara ka hanzarta ka je. Da sauri Adil ya fice kai tsaye ya wuce asibitin yana gudu a mota tamkar zai tashi sama. Yana zuwa ya same su a emergency. Lamido na ganin sa ya taso suka gaisa. Nan yake sanar masa yadda abin ya kasance. Subhanallahi. Yanzu sai yaushe kenan za mu duba shi? Sai zuwa anjima can, wai ko da safe haka suka ce. Waje suka fita shi da sauran 'yan uwan su Farid. Ana ta jajanta lamarin, kowa bakinsa ɗauke da addu'ar neman lafiyarsu. Har wajen ƙarfe 10 saura suna zazzaune, Lamiɗo da wani abokinsa na gefe suna hira. Wayar Lamiɗon na hannun wani abokinsu yana ganin hotuna. Wata ƙara ya saki kamar jiniyar 'yan kwana-kwana. Wai wai wai, wace bebin ce wannan? Ya faɗa yana mai nuna wa Lamiɗo hoton da yake kallo. Lamiɗo ya ɗan taɓe baki yana sakatar haƙorinsa. Wata shaiɗaniyar yarinya ce wallahi, harkar da muke da ita ta bidiyo ita ta taimaka min na yi bacci.
Kai ɗan iska, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka na wajena, amma fa kana kallon ganima wai duk ita ce nan? Ita ce. Adil dai yana gefe yana sauraron su, shi haushi ma suke bashi yadda suka dage suna hirar wani abu daban. Bayan ma Lamiɗon da ɗan uwansa ke kwance ba lafiya. Kai, kalli wasu ma, jakar uba. Tab, babu kwata-kwata, mace da aka santa da ƙima kusan duk jikinta al'aura shine wasu jakan suke zubar da tasu. Kuma fa mahaukaciyar gani take zan aure ta ko? Ka san Allah aboki, ko wani da na sani ne na ga zai auri yarinyar nan, kai ko labari na ji zai aure ta, ban san shi ba. Ka san Allah sai na aika masa da su ya fasa auren ta. Shegiya. Lamiɗo ya ƙarasa faɗa yana sakin tsaki. Lamiɗo, ka ji tsoron Allah. Adil ya faɗa yana girgiza kai saboda tsabar takaicin jin kalamansa. Duk kuwa da bai san akan wa suke maganar ba. Allah bros, yarinyar ce ballagaza. Kuka fa take tana kira na a waya sai na zo online, kuma ba a kaina kaɗai ba. Wani babban mutum da na sani yana da mata ma har shi suke ire-iren abubuwan nan. Ni wani lokacin har tsoro take bani, 'yar ƙarama amma ta san manyan abubuwa.
Adil ya yi murmushi yana ɗan bubbuga gaban kansa da ke sara masa. Mu ga fuskarta don Allah saboda na gaji da zancenta. Na gaji da zancenta da ake. Ina fatan Allah ya shirye ta.
Abokin Lamiɗo da ke gefe ya janyo wayar daidai saitin Adil yana nuna masa. Kyakkyawa kamar ita. Kyakkyawa kamar ita ta yi kanta. Ganinsa da jinsa ne suka tsaya na 'yan daƙiƙai saboda fuskar Hissa da ya gani tarwal. Kasa ɓoye damuwarsa ya yi, ya danne da ƙyar yana mai miƙa wa abokin Lamiɗo wayar, shi kuma ya karɓa ya ci gaba da kallonta yana cewa, wallahi kyakkyawa shege, a ina kuka haɗu da ita? A school now ɗinmu, mun yi wani group assignment in person, to a nan muka fara sanin juna. ‘Yar wace ce? Wallahi ni ko sunan babanta ban sani ba, ban san ‘yar waye ba. Ka san da iya registration number kawai muke amfani. Oh, eh. Miƙewa Adil ya da sauri suka shiga tambayarsa ko lafiya, da ƙyar ya daure yana dafa goshinsa. Wallahi kaina ne yake ta ciwo tun ɗazun. Eh, na ga ɗazun kamar kana bubbuga shi. Sannu, Allah ya sawwaƙe. Amin. Yanzu ma gida zan wuce, na dawo da safe. Zan tsaya a pharmacy na sai magani sai na tafi. To shikenan, an gode. Allah ya ƙara sauƙi.
Wucewa ya shige mota ya kama hanyar gida, yana tafe a mota yana hawaye. Gaba ɗaya hira su Lamiɗo ce ke masa yawo a kai. Da hoton fuskar Hissa yana ta jan salati yana dukan sitiyari. Dalal.
Bayan fitar Adil ba jimawa Dalal ta shiga ɗaki ta yi sallah ta fito, sai da ta bari Alhaji Samir ya gama kallon news tukun ta fara masa zancen da ya kawo ta. Ta karkare da zan yi reporting nan da 2 weeks, shi yasa nake son tafiya da wuri saboda zan ɗan dudduba yanayin asibitin da sauransu. Shiru Alhaji Samir ya yi na ɗan wasu lokuta kafin ya ɗago ya dube ta.
Kin tabbata ba haɗin baki ba ne da mahaifiyarki? I beg your pardon. Ummi, Uncle Sam, ban gane ba. Da alama suɓutar baki ya yi, ko kuma tambayar zuciyarsa ce ta fito baka. Da sauri ya girgiza kai yana furzar da iskar bakinsa, ba abin da nake nufi ba kenan. To Allah ya kai mu. Ba kuɗi a wajena yanzu. Mai gidanmu da muke harka da shi ya riƙe kuɗin, kin san nan gidan ma nasa ne ya ara mana. Ba damuwa Uncle Sam, ina da ragowar wanda aka sallame ni a asibitinmu na can. Yanzu yaushe za ki tafi? Gobe insha Allahu. Da wuri haka? Ita dai murmushi ta yi kawai, ta buɗe baki za ta yi magana kenan Adil ya shigo a razane kamar an hankaɗo shi. Ina Hissa? Me ya faru? Menene? Kiran ka tai? Ba ta da lafiya ko? Wane rashin lafiya Abba? Yau sai na karairaya ta na lakaɗa mata na jaki don uban ubanta. Kai, me haka? Me tai za ka dake ta? Kai dukanka ake? Adil yana huci kamar zaki ya tafi ɗakin Hissa don wuyanta ya shiga bal da ita yana huci. Sa'an tunani suka firfito ana tambayarsa me ya faru. Nan yake shaida musu komai. Kowa jikinsa ya sanyi. Mo ya shiga ba Adil haƙuri yana ƙoƙarin riƙo hannunsa, sakarni sha-sha-sha. Kai ma can ɗaya gaula, ka girma baka san ka girma ba. Kamar kai a ce har yanzu kana shaye-shayen da kake yi. Duk kanwar ja ce kai da ita. Kai Allah ya sawwaƙe Abba. Ka yi gaggawar ba da yarinyar nan sadaka ga wanda zai taimaka ya iya aurenta. Shi kuma Mo ka kai shi gidan Mari su ladabtar da shi. Uncle Sam ya ja tsaki yana girgiza kai, zama ya akan kujera yana dafe haɓarsa. Adil shi maimaita abin da ya faɗa yake. Kai ne za ka gaya min abin da zan yanke ne? Abba, dan na faɗa laifi ne? Kuɗi kake sakar musu da yayi yawa Abba. Mo ya zama cikakken ɗan ƙwaya, Hissa kuma ta zama 'yar kanta. Lokacin da muna cikin halin rashi ai idanunsu ba su buɗe har haka ba. Me kake nufi Adil? Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Kai Adil, ba shi haƙuri. Idan ɓacin rai yayi yawa, ba buɗe baki ake a yi magana barkatai ba. Sai hankula su tashi. Ganin abin na nufin wuce gona da iri, Dalal ta miƙe da sauri ta yi ɗakinta. Ba ta son tashin hankali, gaba ɗaya ta ruɗe. Duk da rufe ƙofar da ta yi tana jiyo hargagiyarsu. Ba ta san sanda suka daina ba, don ita ma sai da dare ya ja sosai ta iya bacci. Bayan ta yi sallar nafila. Washe gari, da wuri Dalal ta tashi saboda jirgin da za ta bi ƙarfe 12 ne na rana. Don haka ta gama kimtsa komai da sassafe ta zura bakar abayarta. Ranar saboda tsabar ɓacin rai ba a ci abinci yadda aka saba a kan dining ba. Da alama kowa shi kaɗai aka kai masa. Saboda Dalal na shirin fita falon sai ga Safara'u ta kai mata nata. A tsaitsaye ta ɗan caccakuɗa ta ci tana mai duba agogon hannunta saboda ya zamar mata kamar almara, duk sanda za ta yi tafiya sai ta makara ko ta yi missing flight ma gabaki ɗaya. Tana gama ci ta janyo akwatinta, sauran kayan dama already sun yi Kano tun dirarta a Lagos. Leƙawa ta yi ba kowa a falon, ta yi knocking ƙofar Aunty Nani, nan take shaida mata Uncle Sam ɗin ya fice tun asuba. Adil ma ya tafi aiki. Dalal ta so su yi sallama da Adil saboda bata gaya masa yau ne tafiyar ba. Sallama ta yi wa Aunty Nani da sauran ma'aikatan gidan, ta so su yi sallama da Hissa saboda halin rayuwa. Amma gaba ɗaya Hissan ƙofar ɗakinta a datse take. Kalu da Gali ne suka tafi da Dalal airport, tana sauka a airport ta kira Ummi a waya. Bayan sun gaisa ta shiga tambayar tata, waye zai zo ɗauka ta ma kika ce? Saboda yanzu za mu shiga jirgi. Ha, what? Okay. Habibullah. Okay, alright, bye. Ta katse kiran tana mai ɗaga wa su Kalu hannu ta shige ciki. Ana gama screening suka shiga jirgi. Bayan 'yan mintuna jirgin ya ɗaga daga jihar Iko zuwa Tadabo. Hafiz. Tsarin yanayin shigarsa da abinci kai har ma da yanayin tsaruwar wajen ya ba da kala sosai. Sai da suka ci abinci suka yi nak. Sun ɗan taɓa hira tukun sannan Hafiz ya shiga zayyanewa Hajiya Ziyada damuwar da ke zuciyarsa. Dama ainihin dalilin da ya sa suka zo wajen. Ya ƙarƙare yana mai zuba gwiwoyinsa a ƙasa, hawaye ɗaya yana bin ɗaya, ita ma Hajiya Ziyadan kuka take sosai har ya so cin ƙarfinta. Don Allah ma, ku yi magana da Papa ta fahimta. Wallahi idan ban koma ba zan iya samun wata cutar ta daban. Na matsu, idan akwai gaban matsuwa ma na yi ma.
Goge hawayen da ta yi a hankali, shi ma ta miƙa masa tissue ya shiga goge nasa. Muryarta na rawa, ta kasa jurar kallonsa.
Shi kenan Hafiz, ba zan tauye maka haƙƙinka ba, ka yi haƙuri ai. Zan kira kuma yaya na sanar masa, ka yi haƙuri Hafiz, ka ji? Girgiza kai yayi yana face hancinsa. Ya shiga kwantar mata da hankali, babu komai ma, ni ba ku mun komai ba. Haka ya ci gaba da tausasar ta, ita ma tana kwantar masa da nasa hankalin. Sai da kowanne ya samu nutsuwa sannan suka koma gida. Kai tsaye ta shige ɗakin Prof. Bashir ta shiga zayyane masa komai. Bai yi mamaki sosai ba, dama shi ma ya kusan gano hakan. Na haka babu wani ɓata lokaci ya kira embassy kan su fara kintsa musu komai na zuwa ƙasar Najeriya. Hafiz yana shiga ɗaki ya zube a kan gado yana maida numfashi. Ji yayi gaba ɗaya tamkar an zare masa wani tokareren abu a zuciyarsa na shekara da shekaru. Fata yake Allah ya cika masa burinsa guda biyu jal da yake muradin kwaɗaituwar mallakarsu. A hankali Malam Aminu Kano Airport, a hankali ta shiga ta sakkowa daga matattakalar benen. Wata iska ce ta shiga ratsa ta mai daɗi. Lumshe idanu ta yi ta buɗe su, bakinta ɗauke da hamdala na zuwa da suka yi lafiya. Tana ƙarasa sakkowa ta nufi wajen kayanta, ta ɗauka ta yi gaba, hannunta na dama ɗauke da wayarta. Tana cire flight mode ɗin da ta saka. Tana cirewa kira ya shigo. Wani masinja da ke aiki a wajen ya taho wajen yana ƙoƙarin karɓar akwatin hannunta. Kafin ta miƙa masa akwatin har wayar ta tsinke. Habibullah da ke tsaye waje ya faka motarsa ya jingina da bayan motar, wayar a kunnensa. Jin ta tsinke bata ɗauka ba ya sake daidaita tsayuwarsa yana duba agogon hannunsa. Tabbas jiya Ummi 12 zuwa da rabi ta ce jirginsu zai taso. Gashi ya kira wayar Dalal ɗin a kashe. Yanzu kuma ba ta ɗauka. Yana tsaye takaici na zafin ranar da ke dukan kansa ce ta sa shi buɗe murfin mota ya koma ya zauna yana mai buɗe murfin. Ya zura ƙafafunsa waje. Sanye yake cikin manyan kaya samfurin riga da wando na shadda, rigar irin gajeriyar nan bata kai gwiwa ba, sai wando shuɗiya. Ta amshi yanayin jikinsa, kansa ba hula. Kanannaɗaɗɗen gashin kansa na fulanin usuli ya bayyana. Baƙi kwantacce kamar na jarirai. Kai, kai mai rake. Mai raken da ke tafe yana tura abin turin da damin rakensa ke kai ya jiyo da sauri yana kalle-kallen inda zai hangi mai kiransa. Abokina, nan za ka yo. Da sauri mai raken ya juya yana nufar inda Hafiz yake. Gani yallaɓai, abokina barka da rana. Hafiz ya ƙarasa faɗa yana mai bashi hannu. Suka gaisa, wannan raken naka ne. Wannan raken naka na 'yan gayu ne, to a bani nima. Mai rake ya kwashe baki yana jujjuya raken. Wani ya ɗauko daga ƙasa ya shiga sara masa yana kankare shi. Na nawa za a baka? Samun na 300 abokina, ka bani mai zaƙi amma fa ba wanda zai sa na manta hanyar gida ba. Haba a haka tab. Kwanaki da na sha wani rake a majalisa can na baro mukullin motata a zaune. Na ba abokina ina roƙon ya sauke ni a gida. Sai da aka janyo ni aka nusar da ni da mota na zo nima. Mai rake riƙe ciki yana dariya, Hafiz ya ɗauki sala ɗaya yana gabtara suna hira. Sake kiran wayar Dalal ta yi, ya ci sa'a ta shiga, ringin biyu ta ɗauka. Hello? Shiru ya na ‘yan mintuna yana sauraron sautin muryarta. Hello, assalamu alaikum. Ta sake cewa tana kalle-kallen inda za ta hango shi, wayar a kunnenta. Wa alaiki salam, kina lafiya? Kallon fuskar wayar ta kafin ta mayar kunnenta. Mai ɗauka na ne? Hafiz da ke ɓarzar rake ya sake gyara zamansa yana sosa gashin girarsa. I shi ne direban ki ba? Amma fa a yau. Yauwa kina magana da Habib. Habibullah wanda Ummi ta turo ya ɗauke ki. Oh my. I'm sorry, na fito ina tsaye. Ok, bara na ƙaraso. Cire wayar ya daga kunnensa bai katse ba, ya zaro 500 ya miƙa wa mai raken. Abokina ga kuɗinka, sauran canjin a siya wa iyali gishiri. Godiya nake yallaɓai, Allah ya saka maka da alkhairi. Karɓar ragowar raken nasa ya da ke cikin leda ya ajiye kan kujerar tuƙinsa. Sannan ya rufe motar ya miƙe da wayar a kunnensa. Ina jinki, gani nan. Dalal na tsaye tana ta waige-waigen ta inda zai ɓullo, tun da ya taho ta tsaya tana kallon shi. Shi ma kallon nata yake yi, ke ce in black? Ni ce, okay ni ne mai shuɗin kaya.
Yana ƙarasowa ta tsaya tana ƙarewa fuskarsa kallo, ta rasa dalilin da yasa ta kasa ɗauke idanunta daga kansa. Musamman daga wajen karan hancinsa zuwa bakinsa, kai har ma da ɗan kyakkyawan fuskarsa. Baki ɗaya shi ɗin ma kallonta yake yana mai yaba kyawunta. Tabbas wannan kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta haɗa jini da tsatson Larabawa. Sam bai ɗauka haka take ba saboda bai taɓa ganin fuskarta ba, ko hotonta gaba ɗaya. Yakan dai zauna su yi ta hirarta da Ummi, to ko dai ba ita ba ce ‘yar Ummin. Wata zuciyar ta gaya masa, haba, ita ce mana. Ai ca ta yi na ɗauko Dalal a airport. Ya furta a fili ba tare da ya sani ba, I beg your pardon. Afwan. Ina zancen zuci ne. Sai a sannan Habib ya zare wayar daga kunnensa ya katse. Sake ɗaga idanu ta ta kalle shi a karo na biyu, suna haɗa idanu ta sauke nata da sauri, "Ina yini?" Agogonsa ya ɗaga ya kalla yana mai langaɓar da kansa. Zahiri yini ne ba safiya ba. Lafiya lau Miss Dalal. Ok, mai sunan 'yan gayu, mu je ko? Ga motar can, bara na taya ki ɗaukar kayan. Karɓar akwatin ya yi a hannun masinjan yana mai zaro ₦100 a aljihunsa ya miƙa masa, yana gaba tana biye da shi a baya, haka suka ƙarasa wajen motar. Ya zura akwatin a boot, za ta buɗe murfin motar kenan ya yi saurin ƙarasawa ya buɗe mata yana murmushi. Ladies first, thank you. Shigewa ta yi ta zauna ya rufe mata ƙofar, sannan ya koma mazaunin direba ya zauna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.